Wato idan kana neman tonon silili, to ka shiga siyasa. Idan kana so ka san cewa kakanka na 88 wane ne shi, to ka shiga siyasa. Yanzu wannan ɗan yaron, saboda Allah ba za ku bari Allah ya taimake shi ya tuntuɓa ya zama ɗan majalisar nan na tarayya ba, ya ɗan fara ɗiba romon dimokuraɗiyya, shi ma kaɗan daga cikin arzikin Najeriya ya ji yadda ake ji? Wai an je an binciko cewa yaron nan wai shekara shi 13. Kuma a tsarin Najeriya sai ka shekara 25 abin da ya sama sannan ka fito takara. Shi kuma wannan yaro mai abin al'ajabi, ɗan majalisai Zaria, Sabon Garin Zaria, wanda ya sai ma fam a jam'iyyar APC, shekararsa 30. Amma yanzu an je an yi bincike-bincike, ga yanan kamar yadda kuke gani, an ce wai 2010 aka haifai. Gaskiya ni dai a fahimta ta yaron nan gaskiya wuce shekara 16. Ni kai na 2010 ne a auren fari. So yanzu wannan yaron a ce na haife sa. Yanzu irin wannan wayan yaron nan da wannan gogewar tashi a ce da a iya shekara 16. Idan 2010 aka haife sa, yanzu muna 2026 kenan, shekara 16. To wallahi bincike bincike na 'yan siyasa, in dai kana neman zaman lafiya, to ka kiyayi fitowa takara. A nan ne za ka je wasu abubuwa wanda ka yi wanda a family ɗin kuma kila ma ba a san su ba, kai kanka kila ba ka san su ba, sai ka shiga siyasa wani zai je ya binciko su, shikenan a ta yama ɗiɗi da kai. So ni dai a yanda na fahimci siyasa, wallahi ni ba zan iya fitowa takara ba. A to na saba in ci in ƙoshi in ƙware ma daɗi lamba in ta bacci. Wallahi in na sallami yara suka tai makaranta da safe ƙarfe 8, Allah in na kashe wayoyina na koma bacci, sai in kai 11:30 ina bacci na hankali kwance. So yanzu kai ka je ka shiga siyasa, wannan rincimin zai bari ka cika ƙoshi ne haka wannan baccin? Wallahi duk wanda ya gani ya fito takara ta siyasa ko kuma ya ci kujera ta siyasa, kaga he mulka ƙiba yake yi, hankalin shi kwance, kai a bincike shi. So ai hayaniyar jama'a, ɗan tallan nan da muke a online, wani lokacin na rantse da Allah ko abinci zaka ce ka kashe wayarka saboda kiran mutane. Akwai lokacin da wayarka ya dai hukin, ga kiran voice call na WhatsApp, ga kira ya shigo, to ciki ba wanda zai ɗagu in ɗaya ya fita. Haka za ka yi ta yi na tsawon lokaci. So saboda haka yanzu na ƙara tabbatarwa da ake cewa ɗan kasuwa kamar wani sarki. Wallahi duk wanda Allah ya rufa masa asiri a kasuwa har jarinsa ya ƙarfi, to tsakanina ga Allah wanda suka shi farin ciki fa a duniyan nan kamar ba su da yawa. Magana ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaso 90 ne aka ce kusan da wani abu ma na arziki yana kasuwa. Ko yanzu masu kuɗin duniya in za a lissafa ma ba za ka ji ɗan siyasa ko ɗaya ba. Mun taɓa fitowa neman takarar siyasar kasuwanmu. Abin dariya, abin tausayi, yanzu nike ma kaina dariya. Lokacin fa karma karma nake yi, isasshen jarin 200,000 ban da shi. Amma saboda ƙarfin hali mu muka zo dole he mu za mu shugabanci kasuwan nan. Kuma su kuma 'yan kasuwa, manyan kasuwan mutum da suna son a yi cinikin fam ne, ma'ana manyan kasuwar garin gaba ɗaya, tunda mu wani yanki muke a garin Funtuwa. Aka sa su tarakta na fam gabaki ɗaya, he kun siye su tun daga sama har ƙasa har da official. Mutum 25. Muka ɗebo official ɗin mu, suka ce su fa ba su da kuɗi, sai dai mu mu sai musu. Haka muka haɗa kuɗi muka sai musu. Lokacin kuɗi na da daraja, da ƙyar na iya tsige 10,000 ta siyan fam ɗina. Har yanzu ban mance muƙami na ba, ni ne organization secretary. Kuma fa mu mun san cewa ƙarhin mu bai kai ba. Shi ciyaman ɗin namu gaba ɗaya mun san cewa ɗan aike ne. Akwai wa'anda yake ma aiki kamar da yadda kuka ga ana yi a ƙasar nan. He rinka mana rantsa-rantsi ba tare yake da su ba. Kuma an ce tare yake da su, kiran shi aka yi domin ya kange mu ya ja mu gehe ɗaya. Ana jibi za a yi zaɓe na gano cewa su fa yake mu aiki gadan-gadan. Kuma dama ni ina da jama'a, kwaɗayi na ake. Kawai na fito ne antifati na ce na bar tafiyar shi. Kuɗin da na sai fam ɗin nan ne asarar su. Wa'ancan da suke ta zawarci na su ne matasa, dama su ne 'yan boko har masu digiri ciki. Suka ce in zo, sun sai mun fam, sun yi mun komai a kyauta. Na koma wancan take. Wallahi muna ji muna gani mu muka fi yawan jama'a. Ko rali aka fita, yadda ka san wani mai neman wata kujera a ƙasan nan, haka muke haɗa jama'a da motoci a garin nan. Amma muna ji muna gani tsakin manyan 'yan kasuwa wanda suka san tuggu aka haɗa baki da su aka shiga aka fita. Kawai muna ji muna gani aka ce ai da ƙuri'a uku aka kada mu. Daga ƙuri'a ƙwara uku aka kada mu. Wallahi ina ganin a ranar nan ni dai ko ruwa na sa a baki ban jin daɗi shi. So saboda haka dai ɗan siyasar da ya fito takara ya faɗi, wallahi ka kiyayi masa dariya. Na ji yadda ake ji. So amma yanzu ba wai organization secretary ba.
Ba menene social welfare ba. Billahi azimu, ko ciyaman ɗin kasuwar za a ce in zo a ban ko sisi kai in yi campaign, na rantsi da Allah ba zan ansa ba. Kawai ina cikin bacci na a zo a ce ana da meeting Katsina, dole ana nema na hurjanjan. In hau mota in bar iyali na, in bar sabgogi na. Ina mota ana maganar kasuwanci, mu je meeting, a ce kowa ya kashe shi. Shikenan na zama ban da ra'ayina da na iyalina, nema na ya wannan. Kuma shi shugabancin kasuwa fa, in ba rigima ba, ba fa albashi ake ba. Ba albashi ake ba fa, karma karma ce kawai. Ka samu wata rumfa kai rubuta ciki kanta. He yanzu na gane cewa to ai shi shugabancin kasuwa ma fa hayaniya iska ne. Kawai wanda tsoffin 'yan kasuwa ne kawai sun iya rigima, kawai jari ya ƙare sai su dawo su ce za su fito takarar kasuwa. Amma ba uwar da ake samu wallahi. Yasa yanzu alhamdulillah na gane, dan in za a yi zaɓe yanzu ni ma na zama member kamar kowa, ba wanda zai zo ya ja ni cikin tawagar ya ce wai ina cikin stamina structure wane za a ban mukami kaza, ko ɗaya ba na so a bani cikin member. Duk kuɗin da za a haɗa a biyo shago shago zan ba da nawa in koma gehe in shiru. Allah ya samu dace. Kai kuma wannan yaron, to yanzu an fara kaɗa ma hanta, za ka san cewa shugabanci, ai da manyan siyasan nan da gani ko to wani ɓangaren ni ina jinjina musu ma har da suke iya bacci. Allah ya samu dace.